To a nan kuma sai yadda aka gano wasu daga cikin kasuwanni a nan jihar Kano da wanda suke ɗauke da ƙarancin makewayi a gwari-gwari dai ban ɗaki, wanda aka so a ce an samar da shi na mata daban. Sakamakon yanayin yadda matsuwa ke kama wasu daga cikin mata a kasuwanni, amma kuma suke jin kunya na shiga wasu daga cikin banɗakunan kasuwar. Shin koma dai ya abin yake? Abubakar Sabi'u Karkasara ya haɗa mana rahoto akan haka.
Rashin makewayin na mata a cikin manyan kasuwannin jihar Kano na ciwa matan tuwa ƙwarya, duk da kasancewar kaso 80 na masu cin kasuwar a jihar ta Kano mata ne. Amma haka aka yi burus da su a cikin kasuwanni, babu banɗakuna nasu na mata, sai dai su ari hannu. Hakan ya sa muka zanta da wasu daga cikin mata daga kasuwannin Rimi da kasuwar Ƙofar Wambai yadda suke kira ga shugabanni ga gwamnati su kawo musu ɗauki na banɗakunan nasu na mata zalla.
Kano mun san gari ne na kasuwanci, ba ma 'yan asalin Kano ba, baƙi ma daga waje sukan ziyarci kasuwoyin nan. To roƙon da muke wa gwamnati ko hukumar kasuwa, da Allah a taimaka a samar wa mata matsuguni inda in wanda larura ta same ta za ta shiga ta yi abin buƙatar ta ta fito, inda ba sai mun haɗa wani kafaɗa da maza ba. Sannan kuma dan Allah a nema mana masallatai na wurin sallah, wanda wallahi duk lokacin da mace ta zo kasuwa sai ta koma gida ta haɗa salloli da yawa, ƙarshen ta ma ta rafkanuwa, tana mantuwa a cikin sallah. Dan Allah muna roƙon gwamnati ko hukumar kasuwa da a samar mana da wajen makewayi da kuma wurin da za mu yi sallah, domin duba da cewa dukkan wanda suke halartar wannan kasuwa majority daga cikin mu mata ne muke zuwa.
Gaskiya abin da yake damu, muna fitowa tun ƙarfe 9, 7 wani jikon daga gidajen mu shigo harkokin mu. To matsuguni ba mu da shi, ana haɗa mana matsuguni da mata wanda zai sa ka matse larurar ka sai ka je gida ka samu damuwa. In ka fito ka shiga matsuguni za ka yi kiliyarin da namiji ko ya fito ko zai shiga, ko kai za ka shiga ko shi ya fito. Don Allah gwamnati ta duba mu ya mana matsugunin mu na mata wanda zai zama namiji ba zai kusanci gurin ba, a taimaka mana.
A zagayen da shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku ya yi cikin kasuwar Ƙofar Wambai da kasuwar Rimi da ke nan Kano, babu wani banɗaki ko da guda ɗaya na mata zalla, kai hatta masallacin da za su yi sallah ma babu. Wannan ne ya sa muka samu zantawa da Alhaji Nasidi Inuwa, shugaban ƙungiyar haɗaɗɗiyar kasuwar Ƙofar Wambai, shin ko a ina gizon yake saƙa?
Eh, alhamdulillah, mun yi musu tanadi wanda kowace kasuwa ma ba a yi irin wannan tanadin ba. Don muna da famfon wanka aƙalla a wannan kasuwa tamu ya kai 14, kuma kowanne akwai rizabuwa. Wannan rizabuwa da muke tanadarwa ruwa ne, ko da ba a abu ba bohol ne muke ake tadawa ruwa izo. Kuma duk wannan wurin makewayin da kake kallo na maza da na mata an yi a wa'annan gurare kamar guda 14, wasu a tsakiyar kasuwa suke, wasu kuma duka an kewaye kasuwar da su.
Kamar labai za ka ga cewar makewayin matan yana kusa da na maza, duba da cewar su mata in sun fito daga banɗaki za ga suna ɗan buƙatar su gyara. Me yasa ba ku samar da su a gefe guda ba wanda ba sa kusa da na maza?
Domin mu in ka je ka duba guraren za ka ga wasu gurin a rufe ne, mata ne kawai za su shiga nan, nan gefen kuma maza ne kawai za su shiga. Sannan kuma za ka ga gurin tsugunawa daban, gurin kama ruwa daban. So kowanne kuma da ƙyaure da komai, mace ce ta shiga sai ta gama kintsawa ta tsaf sannan ta fito.
Su dai mata iyayenmu ne, kuma ya kamata a kare musu mutuncinsu a ko'ina ne, domin kowa ba zai so a ga matarsa na shige da fice a makewayin da maza suke shiga ba. To kowa dai gyara ya sani, kuma kowa ɓata ya sani. Abubakar Sabi'u Karkasara, ku karkaɗe kunnuwanku.
To da fatan mahukunta za a kawo gyara a cikin kasuwannin na jihar Kano, tunda dai matan ma sun yi roƙo har da masallaci ma suna buƙata, domin idan sun je kasuwar sun gama gudanar da kasuwancinsu ko sun gama gudanar da siye da siyarwar da suke yi, su shiga su gaida mahalicci. To wannan kenan.